Ana wata sai ga wata. Mai girma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ya shaidawa 'ya'yan jam'iyyar APC cewa zaɓen da INEC ta sanar cewa Abba Gida Gida ya lashe, sunan shi tangal-tangal. Mai girma gwamnan ya bayyana haka ne bayan dawowarsa jihar Kano bayan kwanaki da aka ɗauke ba a gan shi ko kuma a ji ɗuriyarsa a jihar Kano ba. Mai girma gwamnan da ya bayan ya tara manema labarai ya ayyana cewa samsam INEC ba ta sanar da zaɓe bisa ƙa'ida ba, sannan kuma sun gano kurakurai da yawa fiye da waɗanda ake tunani a cikin zaɓen da aka yi. Don haka mai girma gwamnan ya kira zaɓen da suna tangal-tangal, inda ya ce samsam INEC ba ta yi abin da ya dace ba, kuma za su karɓo zaɓen da aka sanar a kotu. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wannan furuci ne bayan kada ɗan takarar da ya yi a da aka yi nasu na jam'iyyar APC, wanda kuma ya kada ɗan takarar nasu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shine Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida na tsagin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Sai dai tun bayan ana sauran kwana 2 zaɓe aka nemi Dr. Abdullahi Umar Gandujen gwamnan Kano aka rasa, kuma aka daina samun wayoyinsa gaba ɗaya, inda ya kashe wayoyinsa, inda tuni jagorori a gwamnatin jihar Kano suka dinga tuntuɓar mai girma gwamna akan sha'anin zaɓe da kuma yadda za a gudanar da al'amuran zaɓen. Amma shiru kake ji, mai girma gwamna bai dawo ba sai a shekaran jiya Laraba kenan mai girma gwamnan ya dawo jihar Kano, kuma inda daga dawowarsa ya tara manema labarai domin bayyana musu a matsayarsa akan zaɓen. Sai dai mai girma gwamnan bai yi magana ba tun da ake turka-turkar, sai bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya karɓi katin shaidar cewa ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, inda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado ya ce wannan zaɓe na Kano da aka sanar sunan shi tangal-tangal, don haka za su ƙwaci zaɓensu a kotu. Sai dai kafin mai girma gwamna ɗin ya yi wancan furuci, tuni ɗan takarar jam'iyyar APC ya tara manema labarai. Kafin mai girma gwamna ya yi magana ya ce to shi ya fawwala wa Allah kuma ya yi tawakkali, kamar yadda a lokutan baya a waje daban-daban yakan tsaya ya ce idan shi ne mafi alkhairi ko shi ne saɓanin hakan, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala kai ya bashi idan ba shi ne alkhairi ba, idan kuma shi ne alkhairi Allah ya riga da ya gama zaɓensa. Bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wannan sanarwa ne kuma aka tsinkayi sanarwa ta bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa lallai fa wancan zaɓe sunan shi tangal-tangal. Wannan shi ake kira kwan gaba kwan baya. Nan kuma ɗan takarar gwamna ya nuna amincewarsa da faɗuwa da kuma karɓar ƙaddara. Su kuma 'ya'yan jam'iyya sun ce ba fa su yadda ba. Don haka tuni kuma a ɓangaren sabuwar gwamnati ta fara umarni tare da shawartar al'umma wanda suka yi abubuwa ba bisa ƙa'ida ba, musamman gine-gine a filayen gwamnati da kuma makarantu da asibitoci da masallatai da maƙabartu, cewar lallai lallai su dakata da gine-gine da kuma sha'aninsu a wannan waje, domin kuwa sabuwar gwamnati ba za ta lamunci wannan rashin hankali ba, domin jihar Kano an yanka ta ne bisa tsari ba bisa son rai ba. Don haka sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida mai jiran gado, ya yi umarnin ne ta bakin sakataren yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa. Ya ayyana cewa lallai duk wanda ya gini a filin gwamnati lallai ya dakata har sai an yi rantsuwa an ga me gwamnati ya kamata ta yi, domin kuwa wannan gine-gine sun rushe tsari da birnantaka na birnin jihar Kano, inda aka ɓoye al'amuran ilimi, domin kuwa shi al'amarin ilimi so ake a yi shi a bayyane. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin Tun kafin zuwansa dama mai gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ayyana cewa lallai duk wanda ya gini a filayen gwamnati lallai ya kuka da kansa, domin kuwa gwamnatin yaron nasa Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida za ta amince da wancan soki burutsu da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba, inda tuni suka ɗau haramar bibiyar duka inda aka yi badakala. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.